Gaskiya ne. Da farko dai suna na Awwal Idris, amma an fi sani na da Bahagon Ali Yara a filin dambe. Ga harkar dambe yanzu, ta yadda na ga Allah ya fara haska na a cikin shi, gaskiya na ƙara gode ma Allah, saboda ina yin dambe yanzu inda da ban isa in je in yi ba. Amma yanzu Allah ya kai ni gurin, ina zuwa in yi dambe kuma in fita lafiya. Hatta kai ta kawo ma ina zuwa in buge wanda aka sani a duniya.
Ka buge ɗan Alhaji jiya. Yau kuma kun yi kunnen doki, har ka yi masa wani kyakkyawan bugu a ido da idonsa ya kumbura.
Ƙwarai da gaske.
Wai shin kai ne kuwa ko wani ne daban?
Ni ne nan, ba wani ba ne nan.
Me ke faruwa?
Abin da yake faruwa daga Allah ne kawai.
Amma kana da labarin yanzu rayuwanka a fagen damben gargajiya ya canza, yanzu ka haura daga yara ka koma manya? To ya kake shirin tunkaran irin wannan balbalin bala'i da ke gabanka?
Gaskiya ne. Gaskiya wannan ni a guri na ba bala'i ba ne, saboda gaba ɗaya komai na riga na miƙa ma Allah komai da komai.
Kana ganin za ka yi tasiri ganin irin zarata da ke arewa da kudawa, kuma kana Guramaɗa, dama tuntuni akwai kullalliya tsakanin Guramaɗa da sauran ƙungiyoyi?
Ai insha Allahu, inda na riga na faɗa ma daga Allah babu wani, in dai dan bace ko da wa ko da barin wa, yanzu ni na riga ƙarfi na zo, tsoro na ya kauce. Ko da wa ko da barin wa, in dai an riga an haɗa zan yi.
To amma yau dambenka na yau ya nuna har yanzu da sauran tsoro a jikinka.
Ba wai tsoro ba ne, shi dan da irin wannan mai ƙarfi da kake ganin shi, in ka ce za ka tsaya lokaci ɗaya ku yi damba da shi a banza, kai baka buge shi ba, shi bai buge ka ba, za ka iya zuwa kai rauni, shi ma ya rauni. Dole dan da irin mai ƙarfi wannan dole sai kana yi kana ja baya, amma in baka ja baya za ka nakasa kanka da kanka da wuri ne.
To yanzu ana cewa ana hasashen za a samu ku kazar ƙarfi. Wai shin ka shirya kuwa?
A shirye nake, ko yanzu, ko yanzu yanzu, ko an jima, ko gobe, ko da wani lokaci ni a shirye nake.
To yanzu me ya saƙonka ga ɗan Alhaji?
Saƙona ga ɗan Alhaji? Ni kawai saƙona gare shi ba wani saƙo ba ne wanda iyaka in ce mai idan an samu da dambe, Ubangiji Allah ba mai rabo sa'a tsakanin ko ni ko shi. Duk wanda Allah ba shi sa'a dole shi ne zai ci, tun kafin a riga a sa, tun da an riga an yi magana, Allah ya riga ya rubuta wanda zai ɗauka.
To me ya saƙonka ga Jamus da Kudawa?
Ai ni Kudawa da kake ji da gani, har ga Allah a Kudawa ne har yanzu ba ni da abokan damben da kake tunani, amma a arewatawa da kowa yana iya dambe. Saboda su Kudawa gaskiya ni ina Gurmaɗa ne, amma rainon Kudawa ne ni.
So kana tsoron Kudawan kenan?
Ba wai tsoron su nake ji ba, na tashi a cikin su ne, amma ni Gurmaɗa ne. Tun muna Lagos, ba wai tun a nan ba.
To yanzu wace sako kake da shi wa Jamusawa ganin cewa nan ne kake ganin cin?
To ni kan gaskiya Jamusawa, tun da yanzu Allah ya kawo lokacin da ni ban isa in ka kaina bai da Allah ya kai ni, to yanzu fa gaskiya su kama jikinsu. Saboda ni yanzu na riga na kai lokacin da in dai ba are ne baya yi wallahi.
To yanzu zaka koma wani atisaye ne na musamman ko koya za ka yi, ganin cewa kowa yana da jiki kuma ka yi maganan ƙarfi? Ina za ka samu ƙarfin?
Ai in dai wannan atisayen ne, ni na gama samu tunda na je gida na durƙusa na nemi albarkaci gurin iyaye na, kuma sun samun albarka, kuma da zan fito sun samun albarka, kuma kullum zan yi wa da su sun samun albarka. Kawo ko duk wani ƙarfi da wani wannan ya riga ya ƙare.
To yanzu me ya saƙonka ga masoyanka duk duniya da kuma
Saƙona ga masoya na duniya, to Ubangiji kawai Allah ƙara to haɗa mu, ƙara mana danƙon zumunci, kuma Allah ya ban mu a tare, Allah ya sa dukkan wani musulmi a gidan aljanna. Saƙona kenan ga masoyana.
Mun gode.